Ummu Aimana, littafi na huɗu. Ba tare da ɓata lokaci ba, kawai zan wuce cikin littafin Ummu Aimana saboda ba na so ya wuce inda na gama tsarawa zai tsaya. Don haka a littafi na uku dai da ya gabata, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Ko baka yabi mahaifiyarka ba, na san mutumiyar kirki ce. Saboda na lura da irin kirkin da ɗanta ya mini. Na amince ka turo min mahaifiyarka gare ni, amma batun mantawa da tawa mahaifiyar abu ne mai matuƙar wuya. Ta sake fashewa da matsanancin kuka. Na gode da damar da kika bani, yanzu zan wuce, zan tafi da wannan ƙaramin don a yi masa wanka, amma fa in kin amince. A littafi da ya gabata, in ba na manta ba, a nan muka kwana, littafi na uku, littafin Ummu Aimana. To a cikin na huɗun kuma zan ɗora daga nan wajen yanzu ba da ɓata lokaci ba, sai dai kawai in sai a yi sauraro lafiya. Littafi ne da ya samu rubutowa daga Zaran Surbajo, yayin da ni kuma mai nishaɗantar da ku na ɗauki lokaci na karanto muku shi, kamar yadda kuma wato antintawa ta ɗauki nauyin kawo muku shi, inda ne kuma nake cewa a yi sauraro lafiya. Dokto kenan, ai tun da ka iya ɗaukan mu ba tare da na san inda kaina yake ba, kuma ka taimake mu baka cutar da mu ba, to bana jin zaka cutar da mu. Sanda na dawo hayyacina ka je da shi, ba damuwa, na amince maka. Murmushi yayi sannan ya ce, to na gode da yardan da kika yi mini, kika yi da ni. Mika mata bebin yayi sannan ya ɗauki Jiniyo ya fice daga ɗakin. Kai tsaye gida ya nufa. Yana shiga ɗakin kuwa ya ɗauki Jiniyo ya shige da shi cikin wuri, ya samu mahaifiyar shi tana safa da marwa. Yana sallama ta nufe shi a gigice tare da ce, haba ɗan umma, yanzu don Allah abin da kai ka kyauta kenan? Ta ya za ka tashi ka kashe wayoyinka kuma ka je ka yi zamanka a waje har ƙarfe 10 na dare? Tare da faɗin haka cikin damuwa. A lokacin ne ta lura da Jiniyo da ke rungume kafaɗar shi. Da sauri ta miƙa hannu ta karɓe shi tana tambayar shi, ina ka samo ɗa? Shiru yayi. Jiniyo kuwa matar na karɓan shi a hannun shi, ta karɓi Jiniyo, buɗe idanu ta buɗe idon shi a firgice, ta wani mugun firgita. Ru ya mata da ido, ita ma kallon shi take da mamaki irin kallon yaron nan da yake mata. Zuwa can kuma Jiniyo ya saki ajiyar zuciya, ya kwantar da kanshi kan ƙirjinta game da riƙe mata riga, alamar da yake nuna yana gudun kar a ƙwace mishi ita. Murmushi doctor ya sannan ya kwashe abin da ya faru ya sanar da ita. Allah sarki baiwar Allah, har da kukanta. Sallama doctor ya mata ya wuce ɗakin shi. Ita kuma ta lura da wani irin yanayi, ta haura sama da Jiniyo. Ko cikin dare al'amarin Jiniyo ya ci gaba da ɗaure mata kai. Don gama miƙa hannu daga miƙa hannu cikin rigarta kamar yadda yara suke in suna buƙatar nono. Gefe ɗaya kuma hannun shi yana gefe ɗaya hannun shi na riƙe da nata. Tausayin yaron ya kama ta game da son shi. Tabbas ta fahimci yana cikin kewar mahaifiyar shi, shine yasa yake mata hakan ɗin har yake rungume da ita suka yi bacci. Washe gari da wuri suka tashi suka je asibiti gurin Ummu. Ganin gurin mai gadi doctor je sa shi ya ɗauko jakar kayan su Ummu wacce suka bari tun jiya ƙofar gida. Hajiya ya kai wa ta buɗe ta ciro wa Jiniyo kayan da zai saka, sannan ta ciro na mai jego da komai ta rufe. Da kanta ta yi ma Jiniyo wanka domin komai ta yi masa. Tausayin yaron nan tun daren jiya ya gama cika mata zuciya. Ta shirya tsaf ta bashi abinci ya ce, sannan doctor ya ɗauki kayan da ta shirya nan suka wuce suka tafi asibitin. Lokacin da suka isa asibitin, ma'aikatan asibiti ne suke dukawa suke ta kwasar gaisuwa gurin mahaifiyar doctor. A haka suka nufi ɗakin da Ummu take. Ummu wacce take tsakiyar baccinta ita da bebinta, a gigice ta farka kamar wacce aka tsikara. Gabanta ne mugun faɗuwa da ƙarfi, ta miƙe tsaye haka ya daidai da shigowarsu. Kallon kallo suka shiga yi tsakaninsu, Ummu da mahaifiyar doctor. Kallo ne irin na son gano inda suka san juna. Lokaci guda suka tuno. Ummu a mana wani ƙara ta kwala da ƙarfi tare da faɗin umma na. Ai bata ƙarisa faɗin umman nan ba ta yanke jiki ta faɗi ƙasa somammiya. To lallai fa yau ake yin ta farko kenan kuma somin taɓi daga cikin littafin Ummu Aimana, littafi na huɗu. Ai kuwa da mugun gigita doctor ya nufi wurin mahaifiyar shi yana kiran sunanta. Ko motsi bata yi ba, ita ma ta faɗi sume, ga Ummu ma a kwance. Ya fice daga ɗakin. Zuwa can sai gashi ya dawo da kayan aiki, nurse na biye da shi da gudu duka suka yi kansu gan.
Kai da ganin doctor ya ruɗe a gigice, ka san akwai soyayya mai ƙarfi tsakanin shi da mahaifiyar tashi. Sai su aka yi dukansu gabaki ɗaya. Ba da jimawa ba suka farka. Ummu kuka take yi ba kaɗan ba, Ummu ma kuka take, suka rungume juna dukansu. Ba abin da suke sai kuka. Ganin haka ne yasa doctor tattara su gaba ɗaya ya ce mu tafi gida kawai don kar su tara musu mutane. Lokacin da suka isa gida ba su bar kuka ba gaba ɗaya, suna cikin kuka da damuwa. Da ƙyar ya samu suka yi shiru, sannan Ummu ta fara magana. Hakika na yarda da Allah mai zai roƙon bawansa ne, tunda har Allah ya bani lafiya nake neman 'yata. Tunda Allah ban lafiya nake neman ki, Allah bai haɗa ni da ke ba sai yanzu. Na gode wa Allah da ya sada ni da ke. Ina matuƙar damuwa na ganin ki ɗauke da yara har biyu wadda ban san ki da su ba, ko aure kika yi? Kuka Ummu ta fashe da shi tana rungume da mahaifiyarta. Ta kama hannun Jiniyo ta sa hannun ummanta ta ce, Umma, wannan ɗanki ne, ɗanki ne na cikin ki, ke kika haife shi. A ranar da kika haife shi kika ɓace daga gida, ban ƙara ganin ki ba sai a yau. Wannan shine abin da ya raba mu. Shi kuma wannan jaririn. Bata ƙarisa ba ta rushe da matsanancin kuka, ta kasa ƙarisa maganar ɗin, da ƙyar ta samu kuka ya barta. Shi kuma wannan jaririn jinjirin, Umma, ɗana ne wadda na same shi ta hanyar da ba na aure ba. Ta sake rushewa da kuka. Ba Ummu ba, hatta doctor kanshi sai da ya faɗo daga kujeran da yake. Kukanta ne mai tsuma zuciya. Ta ce, na san haka za ta iya faruwa da ke ‘yata. Na sani, na sani, na yi tunanin haka kuma ban yi baƙin ciki ba. Da a ce kashe shi kika yi ko kin zubar da cikin shine zan yi baƙin ciki, kin ƙi yarda da ƙaddara. Zuciyata za ta buga saboda baƙin ciki. Ƙaddara ce wacce tana iya samun kowa. Allah ya gafarta miki zunubin da kika aikata, shi kuma Allah ya sa rayayye ne, Allah ya albarkaci rayuwarsa. Daga Ummu nan ta kwashe labarin komai ta faɗa wa ummanta. Cikin kuka ta rungume Jiniyo tare da faɗin, Allah sarki ɗana, tun jiya kake ta raruma, kake ta nuna mini alamar ne mahaifiyarka ce, amma ban fahimce ka ba sai a yanzu. Na san ban haifa ba, sai yanzu ne na gane haka. A yanzu ne na ga kamannin mahaifinka a tare da kai. Allah, na gode maka da ka kuɓutar da zuri'ata daga shirin mashirantan nan. Allah, na gode maka da ka bani ya ma'abociyar imani. Suka yi ta kuka. Da ƙyar Umma ta fara ba da nata labarin lokacin da ta baro ƙauyensu. Tun da na baro ƙauyen nan ban san inda nake ba, ban san me nake aikatawa ba. Haka na dinga rayuwa a cikin daji da bakin titi har Allah ya kai ni garin Kano. Na jima a Kano ina yawo a cikin mahaukata. In kwatsam wata rana na zo tsallaka titi, motar Ciroman Kano, wato gwamnan bankin Najeriya, ta buge ni. Ba su wuce ba sai da suka kai ni asibiti. Nan aka duba ni, aka bani kulawa ta musamman ƙarƙashin jagorancin Ciroma. Sai da na yi shekara guda a asibitin mahaukata na Dawanau, amma kullum ba sauƙi sai na Allah. Ba inda Ciroma bai kai ni neman magani ba, ban warke ba. Sai da wata aljana ta zo jikina ta shaida wa Ciroma asiri aka mini, sannan ta faɗi inda aka binne asiri a cikin gidanmu na ƙauye, kuma ta ba da shawara akan ya aika da mota a je garin a zuwan an zo siyan takin kashin shanu ne na wannan gidan ɗin, wanda in har aka ɗebo da shi za a ɗebo mana har da shi. Ai kuwa haka aka yi. Ciroma ya aiki mutane, idansu ya rufe da son kuɗi shaf, sun mance ma da daga zuwa sun mance da mugun ƙullin da suka yi. Haka suka zo suka harhaɗo har da asirin da aka binne ɗin nan. Da aka kawo kashin shanun nan, Ciroma da kanshi ya dinga tono kashin shanun nan, ya gano asirin nan, ya ɗauka ya ƙona. Faruwar haka ke da wuya shine sanadin samun lafiyata. Ciroma ya ci gaba da bani kulawa, aka tsaya da kula a kaina. Ana haka kuwa Allah ya yi wa matar Ciroma rasuwa, wato mahaifiyar Na'im. Tun bayan rasuwarta ne Ciroma ya nemi na amince da ya aure ni saboda ya samu kula, ya samu mai kula da ɗansa ƙwaya ɗaya da ya mallaka, wato Na'im. Saboda mutuwar mahaifiyar shi ne ta so ma ta taɓa ƙwaƙwalwarsa. Daga nan na amince muka yi aure da Ciroma. Tun da muka yi aure, Ciroma ya so ya je a kamo Jamilu, ni ne na hana shi saboda tunanin kina hannunsu, kar su illata mini ke. Yanzu haka na haihu da Ciroma, ina da yara biyu duka maza, amma yanzu suna Kano, gidan sarkin Kano. Kasancewar sarki shi da Ciroma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, to shine ya nemi alfarma in an tashi yaye su a kai su gidan. To yanzu suna ta murna. Ummu ta sosai, ta taya mahaifiyar ta Gami da samu da ta yi. Ranar haka suka wuni cikin farin ciki, inda Ummu ta yi wa Ummu wankan jego na asali kuma ta wanke jikanta wadda Na'im ya yi wa huɗu ba da sunan sarkin Kano, kasancewar sarki yana nuna masa ƙauna sosai a matsayinsa na wan mahaifinsa. Suna kiran yaron nan da Abu Aiman. To fa, Ummu bata san Aiman ɗan sarkin Kano bane, don tunda take bai taɓa bata labarin shi ba, shi yasa bata kawo komai a ranta ba. Shi kuwa doctor, kamannin Abu Aiman da yake gani ne a jikin wannan ɗan yafi komai bashi mamaki, amma ya danganta haka da ikon Allah. Inda ni kuma mai nishaɗantar da ku nake cewa mu je zuwa dai, za mu ga yadda za ta kasance kawai. A gefe guda kuwa za mu iya ce yanzu dai rayuwa ta yi wa Ummu daɗi, ta mance da damuwarta. Aiman ne kawai in ta tuno take shiga damuwa. Shi kuwa doctor, son da yake nuna wa Abu Aiman, ko shi ya haife shi iya abin da zai masa kenan. Kullum idan ya fita zai dawo masa da abin wasa ko sutura, ba shi da wani abu. Idan ya dawo daga asibiti zai tare nonsa. Yau dai Ciroma zai dawo daga tafiyar da ya jima baya ƙasar, dama bai san an ga Ummu ba. Gaba ɗaya gida ya kaure da gyare-gyare da dafe-dafe, kowa bai da sukuni saboda Ciroma mutum ne da baya son ƙazanta. Ba laifi mutum ne shi mai zafi, shi yasa kowa yake shiga taitayinsa kamin ya iso. Wannan kenan a cikin littafin Ummu Aimana, littafi na 4, babi na 1. A ci gaba da labarin namu kuwa, da azahar ya iso gida, Umma sai murna take da ganin mijin nan nata. Haka zalika shi ma murna yake yi ganin ba za su keɓe ba tun da zo tariyarsa ya rungume ta. Abin kunya ya ba ma Ummu Aimana. Bayan ya yi wanka ne ya kimtsa ya sauko domin cin abinci. A nan ne ya ci karo da Na'im yana goye da Abu Aiman yana jijjiga shi, a zuwan dole sai ya yi bacci. Shi ko Abu Aiman in banda zare ido ba abin da yake, alamar da ke nuna shi ba shi da niyyar bacci. Dariya Ciro mai yayi, sannan yayi dariya ba kaɗan ba ce, "Ikon Allah. Na'im kenan, ina ka samu yaro ɗan Turawa haka har ga goya shi?" Yana tambaya cike da dariya. Sauke shi yayi bayan shi ma ya ce, "In daɗi, jikanka ne yake ta wahalar da ni." "Jika na kuma? To kawo na ga jikan nan nawa." Ai kai mishi da aka yi yana karɓan yaro ya duba fuskan yaron nan kawai, da sauri ya dubi tambayar nan Na'im. "Kai, wai matar Aiman ta haihu ne? Shine ba a faɗa min ba. Yaushe suka zo Najeriya? Ba suna Germany ba?" Dariya Na'im ya yi sannan ya ce, "Daddy kenan. Ai wannan kama ce kawai, kaman ma sai dai in ce sai dai ikon Allah. Amma wannan ba ɗan Aiman ba ne, hasali ma jikan Momi ne na gurin Ummu Aimana da ta ɓata." Fuska ɗauke da fara'a ya ce, "Amma don Allah kai da momin taka ba ku da kirki. Yanzu har wannan abin farin cikin ya same ba za ku faɗa min ba? Ina ‘'yata take? Ta zo na ganta mana." Da sauri Na'im ya kira Ummu, tana zuwa ta durƙusa ta gaida shi. Fuska cike da fara'a ya amsa mata, sannan ya mata barkar haihuwa da ta yi. Ya tambaye ta inda ta yi aure da kuma wadda ta aura. Da gudu Ummu ta miƙe tana kuka ta bar wurin, jiki a sanye Tiro mai dubar da kansa ya dubi Umma, ita ma kuka take. Miƙa wa Na'im Abu Ayman yayi, sannan Na'im ya amshe shi ya bar gurin. Shi kuma ya fara tambayar Ummu me yayi matsalar. Bata ɓoye masa komai ba, ta sanar da shi duk abin da ya faru. Rintse ido yana huci da ganin yaron nan yanayinsa ya kai ƙololuwa wurin ɓaci ba kaɗan ba. Ran shi ya ɓaci, yanzu wani mara imani ne ya aikata yema ‘'yan nan fyaɗe, waye shi? Ya faɗi haka sanda yake buga teburin gaban shi da ƙarfi sai da ta razana, idon shi ya yi ja ya miƙe. Da ƙyar Ummu ta shawo kan shi dawo ya zauna yana huci. "Ranka ya daɗe, duk wannan tambayar mun yi wa Ummu tun kamin ka zo, amma ta ƙi ba mu amsa, sai dai ta ce ta yi alƙawarin rufa masa asiri, don haka ba za ta karya alƙawari ba sai ran da shi da kanshi ya buƙaci ta furta tukunna." Ai wannan zancen banza ne, ta ya za ta rufa ma wanda ya tona mata asiri asiri? Shi ɗin banza, uban waye shi, dan uban waye a ƙasar nan da ke zai keta mata haddi? Kira min ita yanzu. Ya faɗi haka cikin ihu. Da sauri Ummu ta kira Ummu. Umma ta kira Ummu. "Ki faɗa min sunan shegin da ya miki wannan ta'asar, inda kuma yake, kowaye shi." Cikin kuka Ummu ta ce, "Da ba dan na san makoman mai karya alkawari ba ranar gobe kiyama, da babu abin da zai hana ni tona masa asiri, Abba. Ko saboda baƙin cikin da ya sa wa zuciyata na guduwa da ya bar ni, kai haƙuri Daddy. Wutan mai karya alkawari a lahira daban take, ni ce mai laifi a gurin Allah, ban gama wanke wannan ba, ba zan ƙara wa kaina laifi ba. Ba zan iya faɗa maka abin ba." Ta sake rushewa da kuka. "Tashi ki je," Daddy ya umarce ta. Jikinsa ya yi sanyi ta bar gurin. Shi kuma Daddy a ranar haka wani cikin takaici da baƙin ciki, ji yake da zai ga mutumin nan da ba abin da zai hana shi har ba shi lahira. Washe gari ranar kuwa Tawagan sarkin Kano suka zo gidan Ciroma, inda ya ma ɗan uwansa sannu da zuwa. Gaba ɗaya gida ya kaure da murna, aka yi ta murna. Ya keɓe shi da Ciroma inda wanda yake ɗauke da Abu Aiman a hannunsa suna hira. "Ɗan waye wannan kuma ka jajibo kiyashi kiyashi haka, uban jaye-jaye?" Sarki ya tambayi Ciroma yana dariya. Murmushi ya sannan ya kwashe labarin komai sanar da sarki. Yanda ran sarki ya ɓaci, ko na Ciroma bai ɓaci haka ba. Faɗi yake, duk ranar da aka gano azzalumin nan dole sai ya ɗanɗana kuɗarsa, ba za mu yarda ya cutar mana da ɗiya a banza ba. Wannan kenan. Da ƙyar Ciroma ya samu ya rarrashi sarki, ya yi shiru akan surutun da yake, ya miƙa masa Abu Aiman ɗin shi, ya amshe shi. A gigice miƙe tsaye yana kallon yaron na ce, "Ciroma, ka ga abin da nake gani a jikin yaron nan ko dai idona ne yake mini gizo? Aiman ɗana nake gani fa lokacin da yake jinjiri." Ciroma ya yi dariya sannan ya ce, "Haba dan Allah, ka mance ne? Kamace kawai fa suke, kuma ka san dai ikon Allah ba abin da bai zai ba. In banda abin ka, ta yaya ne ma Aiman zai haɗu da Ummu, zai haɗu da Ummu Aimana, har ma kuma abin nan shi da baya Najeriya gaba ɗaya?" Sarki ya san ina ana kama, amma bai taɓa jin inda aka yi irin wannan kama ko a labari irin haka ba, in dai har ba ɗan mutum ba ne. Gaba ɗaya jikin sarki ya yi sanyi, zuciyar shi ta gaza amincewa da kamace kaɗai. Ba abin da ya ɗaga ma sarki hankali kamar wani tabo da ya gani a tafin hannun Abu Aiman, wadda shi da Aiman su ma duk suna da shi iri ɗaya. "Ban yarda kama ba ce wannan ita kaɗai," ita ce kalmar da sarki yake ta maimaitawa a zuciyar shi kenan. Nake cewa lallai kam ni ma ban yarda ba. Inda a gefe guda kuwa za mu iya ce liman ya zo sallah zai to mu je zuwa masoya. Har yanzu dai muna nan, Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya haɗa mu da annabinsa. A gefe guda kuwa, wuni guda sarki yana rungume da Abu Aiman, yana jin wani irin tsantsar ƙaunar yaron nan na ratsa shi tare da wani irin abu a yaron nan. Yana ji a jikin shi ko ina yake ko ma ya ne, wannan yaro jininsa ne. Ba ƙaramin firgita sarki ya ba lokacin da ya ji an ambaci sunan mahaifiyar yaron nan da suna Ummu. Sabida in dai ba mantawa yayi ba, Aiman ya taɓa furta sunan nan a gaban shi lokacin da yake roƙon sa, ya ce ya amince ya bar shi ya auri Ummu. Gumi ne ya karyo ma sarki, da ƙyar ya sa aka masa kiran Ummu. Sannan bayan ta zo ne ya buƙaci kowa ya ba su guri zai magana da ita. Babu musu kowa bar gurin har da Ciroma. Jiki a sanyaye Ummu ta shigo falo, yayin da gefe guda kuma take mamakin abin da ya sa sarki ya ce ta zo. Sarki ya duba ta duka har ƙasa ta gaishe shi, ya ƙare mata kallo sannan ya ce, "Ki ɗago ki kalle ni, ‘yata." A kunyace Ummu Aimana ta ɗago da kai ta kalle shi, a razane ta miƙe tsaye ta bi shi da kallon mamaki, kallon tsana, gami da nuna shi da ɗan yatsa ta ce, "Dama kai ne, wato ɓadda kama kai ka shigo gidan nan, mayaudari, azzalumi, mugu. Wallahi Aiman ba zan taɓa yafe maka ba da ka cutar da ni, ka cutar da ni, ka cutar da ɗanka, ka gudu ka bar ni, yanzu kuma ka dawo." Hawayen da ke zuba a idanun sarki ne yasa Ummu ta lura da kyau, ashe ba Aiman ba ne, kawai dai tsabar kamace. Sai a yanzu ne ta lura wannan ɗin ya ma fi girma, ya fi Aiman girma. Da sauri ta sa hannu ta toshe bakinta, tana jin wani irin yanayi, jikinta na rawa, musamman ganin hawaye da ke fuskan sarki shine abin da ya fi mugun ɗaga mata hankali. Tsugunnawa ta yi a gaban shi tana kuka, ta kama kafan shi ta soma cewa, "Dan Allah ka yi haƙuri, bacin ran da na shiga ne yasa, da kuncin da nake ciki ne yasa na ɗauke ka matsayin Aiman. Tabbas Aiman ya cutar da ni, ya yaudare ni, amma hakan ba zai sa na karya alƙawarin da na masa ba. Aiman ya shaida mini mahaifinsa babban mutum ne a ƙasar nan, haka zalika shi ma babban babban mutum ne. Don haka ka rufa min asiri, ka rufa mana asiri, kar duniya ta yi tir da shi. Ba na so duniya ta yi tir da shi, bare mahaifin shi. Ba na so a zage shi. Sai lokacin da ya buƙaci a buɗe abin sannan za a buɗe. Gashi yau a cikin rashin sani na karya alƙawarin da na. Don Allah ina mai roƙonka da ka rufa wa Aiman asiri, kar mahaifin shi ya ji, bare duniya ta zo ta ji ta zage su, musamman ma mahaifin shi wadda na san bai ji ba bai gani ba. Don Allah ka yi haƙuri ka rufe wannan sirrin, kar ka tona sirrin nan, na roƙe ka." Daga ido da za ta yi ta kalle shi cikin kuka, kuka take wadda shi ma har lokacin hawaye ne ke zuba daga idanun shi, gemun shi ya jike kaf da hawaye, muryar shi a raunane ce, "Babu wadda zan faɗa ma. Sannan ma ke ma kin bani labarin komai game da haɗuwarki da Aiman, ina sauraron ki, ki faɗa min ya aka yi kuka haɗu. Kar ki mini ƙarya, idan kika mini ƙaryan komai za ki gane kurinki kuma zan gane." Babu musu ta kwashe labarin komai ta sanar da Sarki tun daga lokacin da ta fara mafarki da Aiman, mafarkin da suka fara da juna har zuwa taimakon da ya dinga musu, bata ɓoye wa sarki komai ba, ta ƙara bashi labarin komai har ƙarshe tana yi tana kuka har ranar da mai aukuwa ta auku tsakaninsu. Sanadiyar hakan kuma ciki ya shiga. Zuwa lokacin da sarki ya gaza yin kuka illa na zuci da yake tare da share hawayensa wadda ya daidai da nutsuwar shi, sannan ya ce, gaskiya Aiman bai kyauta miki ba. Hakika na yi mugun tausaya masa, shi yasa na yi shawarar haɗa aure, na yi shawarar haɗa ki aure da ɗana guda ɗaya da na mallaka. Na yi imani zai so ki, zai kula da ke, hakika zai kula da ke da ɗan da kika haifa ba tare da ya yi la'akari da hanyar da aka bi aka samu ɗan ba. Na gode baba da wannan karama da kai min, sai dai duk abin da Aiman ya yi mini har yanzu zuciyata ta ƙi yin fushi da shi. Ina matuƙar son shi, bare kuma ta tsane shi ko ma ya aka yi hakan ɗin, amma dai zan koya mata. Ko da na amince na auri ɗanka, to zan aure shi ne ba don ina son shi ba, sai don kawai rufin asirin kaina da na ɗana Aiman shine kaɗai abin da zai sa na aure shi. Haka zalika Aiman kuma shine abin da nake so, kuma shi kaɗai zan so, zan ci gaba da so har abada. Durƙusawa ta tana kuka, jikin sarki har rawa yake saboda yayi imani shine silar faruwan komai, shine tarwatsa ma ɗansa rayuwarsa, shine tarwatsa masa farin ciki. Haka zalika shi ya tarwatsa ma wannan masoya soyayyansu, shine silar wanzuwar wannan yaro da ke hannunsa, wato Abu Aiman. In bai haɗa su aure ba, to haƙiƙa bai san inda zai kai wannan alhaki da ya ɗauka ba. Yayi da na sani mara iyaka da kalaman da ya furta wa Aiman, wadda ya san da bai faɗe su ba ko a ɓoye Aiman zai je ya auri Ummu Aimana ba tare da saninsa ba su yi aure, amma haka ya gagara saboda cewa da yayi zai tsine masa, kuma Allah ya isa bai yafe ba ko bayan ran shi in ya aure Ummu. Kalaman nan ne suka sa jikinsa ya ƙara yin sanyi. Yanzu gashi ya zo hana shi aurenta da yayi, sun samu ɗa ba ta hanyar aure ba. Share hawayensa ya sannan ya ce, babu komai ‘yata, na gode da amincewar da kika yi. Na san da sannu zaki amince da wancan Aiman ɗinki, zaki saba da Aiman ɗana, zaki mance da wancan Aiman ɗin naki. Da sauri ta ɗago tana kallon shi, jin sunan da ya ambata, wato Aiman, shi ma yana da shi. Murmushi yayi domin ya fahimci mamaki take. Tabbas sunan ɗana Aiman, wanda a halin yanzu haka baya ƙasar, zai dawo nan da wasu watanni. Da zaran ya dawo ma na san an ƙara komai shi kenan. Kafin nan ina so kafin ya dawo an ƙara komai, ina fata za ki yi farin ciki da zaɓin da na yi miki. Kan Ummu cike da mamaki take ta jin wannan lamari, murmushi cike da jin kunya. Zan ta yi da hira, abin har mamaki ya dinga bata saboda ta ɗauka sarakuna ba su cika magana ba saboda girman kansu. Sun jima suna hira yayin da sarki cikin hikima ya dinga rekodin na bidiyo da Ummu Aimana da ɗanta a wayan shi ba tare da ta gane ba. Daga bisani ya sallame ta ta shige cikin gida. Lokacin da sarki ya tuntuɓi Ciroma game da maganan aurawa Aiman Ummu, sarki yana masa magana, Ciroma ya yi murna game da fatan alkhairi. Ita ma Ummu murna ta yi ba kaɗan ba. Ummu ma da aka mata bayani ta yi murna. Shi kuwa Na'im zai yi kamar duniya aka ɗora masa akai saboda wani irin mugun nauyi da ya ji kansa ya masa, saboda a rayuwa tun da ya fara ganin Ummu Aimana sai ya kamu da matsanancin santa, ya rasa ya za a yi, gashi yanzu an masa shigar sauri. Shi ko Aiman ko labarinta bai taɓa ji ba, bare kuma ya ganta yana tare da matar shi, amma kuma ya za a ce za a ƙara masa da Ummu? Gaskiya ba a masa adalci ba wallahi a rayuwa, wannan ba daidai ba ne. Wai ma tukun waye ne Aiman ɗin nan ne? A gefe guda kuwa ban san mata yadda zan ce muku ba, sai dai kawai in ce mu je zuwa domin jin wane ne Aiman, ya kuma aka yi har abin ya kasance haka. A ɓangaren nan kuwa, Yar Fillo dai ta baro ƙasar China daga inda take, inda ta je aka mata aiki, ta dawo Germany gurin Yarima Aiman, inda suka tare suna kwana a hotel ɗin da yake. Ya mance da Ummu da duk wani abin da ya shafi Ummu Aiman ya mance. Fidan shi ma kuwa ya mance da ita, wadda yanzu haushinta yake ji, ya rasa dalilin da yasa ya ji yana tsananta. Sai dai duk ƙarshen wata yakan aika mata da kuɗi ta hannun direbansa da yake amfani da su. So yake ya yaki ta ‘yar Fillo, amma abin ya gagara. Yana ji duk wanda ya nemi taɓa masa ita zai iya kawar da shi a doron duniya baki ɗaya. So ne matsanancin so na hauka da yake ji yana mugun damunsa, amma kuwa ba komai ba ne yasa haka face aikin asiri.
Yar Fillo dai an samu duniya, an kuma samu abin da ake so, wato zuciyar Aiman, domin yanzu haka har kuka yake mata akan ta bar shi ya kusance ta sosai. Yana kusantar ta ba dare ba rana, tana dai ta zama tamkar wata matar shi. Ga wani matsi da ta yi amfani da shi na hana jin daɗin kowace irin mace a duniya in dai har ba ita ya kusanta ba. Shi yasa in yana kusantar ta har wani ihun daɗi yake yi, duk da dai sheki ayan da take yi bata taɓa tunanin yana da aure ba. Fidda kuwa baiwar Allah ta yi kuka har ta gaji, ta daina kuka gaba ɗaya, har ta yi baƙi, ta lalace, ta fita daga hayyacinta. Za ka rantse da Allah ba daga gidan sarauta take ba, ko abincin kirki ba ta iya ci saboda baƙin cikin da ke damunta. Ta rasa abin da za ta yi, ta rasa inda za ta saka kanta, saboda namban Salma ma ba ta shiga, ba ta samunta. Tana ta try koyaushe ba ta samunta. Yau kuwa kamar wasa cikin sa'a ta same ta. Bugu ɗaya Salma ta ɗauka tana mata tsiya. Kai kai kai, amarsu kenan, wato an manta da mu ko? Saboda an samu abin da ake so, an samu banana, shi kenan abin ya ɓoye ki. Kuka fi da ta rushe da shi tare da faɗin, na shiga uku Salma, na lalace, ina cikin ƙuncin rayuwa. A halin yanzu in kika gani zai wuya ma ki gane ni. Aiman ya azabtar da ni fiye da tunanin mai tunani. Duk inda tun da muka taso muka bar Najeriya ban sake ganin shi ba. Daga lokacin da ya ajiye ni a gida har yau ban ƙara ganin shi ba, ya tafiyarsa. Zancenta take cikin kuka. Ke kika bashi dama Fidda, wato rashin wayonki ne ya fara damuna. Sai ka ce ke ba mace ba, duk matsala ba za ki iya warware ta da kanki ba, wai sai kin samu mutane. In na mutu kuma waye zai dinga yi miki bayani? To wallahi tun wuri ki hankali, in za ki hankali ki cire tsoronsa da kike ji a ranki, ki ɗaura ɗamaran ƙwatawa kanki yanci da kanki, saboda ke ma mace ce kamar sauran mata. A yanzu Salma, ya zan yi? Na ce miki ko ganinsa ba na yi, to ta ya ma zan iya ƙwatar yanci na ɗin? Sai da fa na faɗa miki ba na ganin sa. Duk ƙarshen wata zai turo min da duk abin da zan yi amfani, zai turo min da kayan amfani da kuɗi wadda zai iya kai ni fiye da wata ma. Ba na tunanin inda zan gan shi, ban san inda yake ba. Direban shi kuma duk waɗanda suke tare da shi ba za su faɗa min inda yake ba. Ka ji sakarya. Au, dama har akwai wani ɗan aike tsakaninku, amma kike cewa baki san inda yake ba. Ba ta hanyar ɗan aiken zaki bi ba. Duk ranar da direban nan ya zo ki bi shi ya kai ki inda yake. Kuma duk bala'in da za a yi kar ki kuskura ki bar inda yake. Ki cire tsoron komai a ranki. Da haka suka yi sallama ta ajiye waya. Ummu Aimana, littafi na huɗu, babi na biyu. Ana cikin haka kuwa tana tunanin basira da ya kamata ta yi da yadda Salma ta bata shawara. Ita ko da wasa bata taɓa tunani ta bi direba ma ba, sai a yanzu ne da Salma ta mata bayani. Ai kuwa ta samu hanya. A cikin satin ko direba ya zo ya kawo Fidda sako da safe, dan haka bata yi wata wata ba, kawai ta ce ya kai ta gurin ogan nashi. Babu musu ya ɗauke ta suka tafi. Suna isa hotel ɗin kuwa a lokacin Aiman yana tsakiyar saduwa da abar ƙaunarsa, sai gurnani yake tamkar wani tsohon zaki. Da yake a hotel ɗin ɗakuna ne a jere inda suke rukuni-rukuni, don haka ba sai ka bi wani ta reception ba, za ka je ɗakin da kake so. Har kofan ɗakin direba ya kai Fidda, sannan ya juya ya tafi. Nokin ta fara yi, babu wani abu, shiru, ba a zo an buɗe ba. Kasa kunnenta ta ji ta kamar ana kuka daga cikin ɗakin ɗin. Ina, ba kuka ba ne, gurnani ne kawai. Aiman ne ta jiyo shi wani irin yanayi, ta ɗauka bai da lafiya ne, don haka kawai sai ta murɗa ƙofa ta shige. Kai ba su san ma ta shigo ba. Murɗa hannun ƙofan da ta yi, ga mamakin ta sai ta ga ta buɗu, ashe a buɗe take. Nan ta tura ta shiga da gudu ɗaki. Babu kowa a falo, don haka ta ƙarisa asalin uwar ɗaki. Abin da ta gani ne yasa ta fara ganin jiri na ɗibanta. Aiman ne kwance da wata mace wacce bata yi wani abu ba, bata yanayin da ya kamata kwata-kwata, wannan bata ma dace da shi ba. Wai har suka kasance haka, ba su san ta shigo ba. Aiman dai an dage sai raba yar fillo ake, ana ta bata duti, yana ta zuba santi. Hawaye ne ke bin fuskar Fidda saboda bakin ciki, ta rasa ma ina za ta sa kanta, me za ta yi musu. Ana kamar wadda aka ce ta waiga, tana waiga ta hango wani katon sanda da ke ajiye gefen gado, irin na sojojin nan ne. Ai kuwa take ta ɗauka da ta fara bugawa Aiman a tsakiyar kanshi. Wani uban ƙara ya sa tare da dafe kanshi. Daga yar fillo kuwa daga kanta ya faɗo ƙasa sharaf, take jini ya fara zuba, kai ya fashe. A gigice yar fillo ta miƙe, kamin ta yi wani yunƙuri fi da ta rarumo kanta. Dukan da ta dinga yi ba ji ba gani da sandan nan iya ƙarfinta, tun tana ihu har abin ya gagara. Daga nan numfashi ya tsaya, tunda Fidda ta karya hannun yar fillo game da dukanta, gashi hannu ɗaya targaɗe, hannu ɗaya ya karye, sassan jikinta kuwa babu inda bata fasa mata ba. Ganin tana shirin kisan kai ne yasa kawai Ta za ta shaƙe ta da ƙyar, inda ta samu ta ja ta, ta danna ta tura ta toilet ta sake. Zuwa lokacin kuwa tuni yar Fullo ma ta rasa yadda za ta yi saboda azaba, ta sume a wajen. Da ƙyar ya iya samu ya ɗauke ta ya kai ta asibiti, aka zo aka ɗauke ta zuwa asibiti duka. Fidda kuwa tana nan a kulle, inda ya samu ya kulle ta a ɗaki a cikin toilet, tana ta jijjiga ƙofa duk a banza ba mai jin ta. Ganin haka ne yasa ta haƙura ta zauna a toilet ɗin ta ci gaba da kukan baƙin ciki. Suna isa asibiti aka yi musu duk abin da ya dace. Yar Fillo bata farfaɗo ba sai bayan wasu awanni saboda matuƙar wahala da ta sha, ga targaɗe har huɗu ga kuma karaya. Gaba ɗaya jikinta ya wani irin yanayi bayan an faffasa mata jiki duk ta kumbura, bakin nan ya yi suntum tamkar wadda ta yi hatsari. A daren aka sallami Aiman saboda ciwon shi kaɗan ne, an masa dressing ɗin gurin. Kai tsaye hotel ɗin ya nufa ya buɗe. Fidda tana fitowa kuwa sandan nan dai har yanzu na hannunta, ta sake runtumowa za ta kawaɗa masa. Ai da sauri ya kauce tare da ƙwace sandan, ya hurgar da ita gefe guda, ya shige toilet ɗin ya wanke jikin shi, ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa. A fusace Fidda ta sake miƙewa ta sake kai mishi duka, sannan ta ce, "Fasiki, mazinaci, lalatacce wadda baya tsoron Allah, ka ji kunya wallahi. Abinda kake aikatawa kenan, shi yasa ka kasa sauke nawa haƙƙin da ke kanka. Na gode wa Allah da yasa ban taɓa haɗa shimfiɗa da kai ba, ɗan akuya kawai. A halin yanzu na tsane ka, bana ƙaunar ka. Abin da nake buƙata a yanzu ka sake ni, ɗan bunsuru kawai." Ran Aiman in yayi dubu to ya gama ɓaci da jin kalaman da Fidda ke faɗa masa. Dama a cike yake da ita game da dukan yar Fillo da ta yi. "Dan ubanki har kin isa ki kira ni da wannan sunaye? Dan to waye ubanki? Me kike takama da shi? Wallahi sai dai in ubanka. Kuma waye uban naka? Shi uban naka wani abu ne da shi kake takama? To duk abin da kake takama da shi ko ubanka ke takama da shi, a ƙasan na ubana yake, ka sani. Babu sauran tsoronka a tare da ni. Ubanki ne dai ɗan akuya ba ni ba, domin a gurin shi na koyi akuyancin." Aiman ya faɗi haka lokacin da ya tinƙaro ta cikin fushi. Ja da baya ta yi sannan ta ce, "Kai, ka saurara. Me ya haɗa biri da gada kuma da zaka ce zaka zo wurina ko kuma ka ce gurin ubana ka koya? Ai kowa idan ya ga abin da kake aikatawa, ko ba a tambaya ba, ya san a gurin ɗan bunsurun ubankan nan ka koya." Ai ko wani uban marika da ya sauke mata kuwa, sai da ta ga wasu taurari sun yi wani irin tsilli a idanunta. Daga nan ya ci gaba da mata duka sai da ya mata lilis. "Tunda na ce ubanki ne ya koya min akuyanci kin ƙaryata ni, to bari in nuna miki da gaske shi ɗin ya koya mini saboda in cire miki tantama. Abin da zan miki yanzu shine in kin je gida ki tambayi uwarki, za ta tabbatar miki da haka ubanki ne ya mata, sai ta sanar da ke." Bai jira komai bai cire tawul ɗin da ke jikin shi ya cire wa da kayan jikinta. Kuka take tana ƙoƙarin kwatar kanshi, abin ya gagara. Tana ji tana gani yana ƙoƙarin ya kusance ta, amma tsamin da jikinta ya ne yasa ta gaza hana shi iya ƙoƙarinta da ke ƙarfi bai zo ɗaya ba. Aiman bai saurara mata ba sai da ya raba ta da budurcinta. Auren su wajen shekara 2 kenan babu abin da ya taɓa haɗa su yau sai a yau da ƙarfin tsiya ya dirje ta san ran shi yadda yake buƙata. Har da wani ƙarin ƙarfi yake ji wadda ma baya jin wani abu. Ƙarfi yake jin yana daɗuwa masa, amma ya sha alwashin sai ta gane kuranta akan abin da ta masa yau ba kaɗan ba. Haka ya ci gaba da abin da zai da ita sai da ya gaji dan kanshi, sannan ya ɗaga ta ya je toilet ya sakar ma kanshi ruwa. Kuka take tamkar wadda ranta zai fita. Tun kukan da take tun da aka haife ta bata taɓa yin irin shi ba. Ta yi da na sanin auren Aiman. Iyaka dai tana zaune ne ya fito shirya ya ƙyale ta. Tana iya gani da ƙyar ta samu ta rarrafa ta je toilet ta tsaftace jikinta. Abin da ke ƙona mata rai ma kamar ganin Aiman da ta yi bai jima da aikata zina ba, yanzu ya zo ya kwanta da ita. Wannan abin haba dan Allah, ina zan kai wannan abin takaici? Ta jima a toilet ɗin tana gasa jikinta, inda ta ɗan ji dama dama ta fito. Kayanta kawai ta ɗauka ta sa ta fice daga hotel ɗin. Tana zuwa gida ta haɗa abin da ta san nata ne kawai ta nufi airport. Ikon Allah, ta samu jirgi ma ya kusa cika, don haka ta biya kuɗi masu yawa kawai ta samu biza ta shige jirgi ta ɗauko ta zuwa gida Najeriya. Shi kuwa Aiman daga nan asibiti ya koma, inda ya tarar da yar Fillo ta farka sai masifa take, sai ya sanar da ita wace ce wannan ta mata wannan aikin. Da ƙyar a tsorace shaida masa matarsa ce Fidda. Ba ƙaramin firgita ta yi ba da jin cewa dama yana da mata, ashe ta kashe maciji bata sare wuyan ba kenan. Haka ne yasa ta tada dama da daru akan cewa sai dai a ɗaura musu aure yau ko kuma Ta tafi ta bar shi. Ji yake yi in 'yar Fillo ta tafi ta bar shi, to tamkar ya rasa rayuwarsa ne. Don haka haƙuri ya dinga bata, amma ta ƙi yarda. Ana cikin hakan ne kuwa ya je ya samo musulmai 'yan uwan shi su biyu, inda ya biya su suka zo aka ɗaura musu aure a cikin asibitin nan. Wannan al'amari ne ya sa 'yar Fillo da Ayman cikin farin ciki mara iyaka. Burin 'yar Fillo dai yanzu ya cika, za ta zauna za ta nuna wa Fidda ai duk wani wanda ya nuna baya son ta da Ayman, to bambancin da ke tsakaninta lallai ko sai ya ga ba daidai ba. Ci gaba suka yi da rayuwarsu zuwa lokacin da 'yar Fillo ta ji sauƙi. Ko guda Ayman baya so ya taɓa masa 'yar fillonsa, sosai yana ji da ita. A gefe guda kuwa, a can gida Najeriya, Na'im duk yadda ya so ya ga ya hana auren Ummu Aymana da Ayman, abin ya gagara. Abu dai ya fi ƙarfinsa, domin kuwa Ummu na gama jinin bikinta aka ɗaura musu aure da Ayman bisa jagorancin sarki da Ciroma, inda Ciroma ya zama wakilin Ummu Aymana, yayin da sarki ya zama waliyin Ayman. Ɗaurin aure ne da ya samu halartar jama'a da dama. Bayan ɗaura aure ne sarki ya tara matansa ya musu bayani game da nuna musu bidiyo na Ummu Aymana da ɗanta. Gaba ɗaya kuka suke tare da dana sanin hana abin da suka yi, tare da cewar kai ne silan komai, da a ce ka bar shi ya aure ta da tun farko ba su aikata wannan abin kunyan ba, amma sam yaron nan ya nace yana son auren ta, kai kuma kaƙi. Tabbas ni da kaina na yadda ni ne sila saboda komai da ya faru, saboda ni ne silar shi. Babu abin da baya faruwa sai da sila. Tun farkon rayuwar yaran nan haka Allah ya rubuta, sai haka ta same su. Kun ga kenan babu mai ja da hukuncin Allah. Ku dai ku bar maganan kawai, mu musu fatan alkhairi. To mun ji, amma dai ka san akwai azumi akan mu na kafara ko? In ji Hajiya Babba. Dariya yayi sannan ya ce, na fi ki sanin da sai na yi kafara, tun da ni ne na yi rantsuwa tun daga ranar da na sa wa raina, na yi rantsuwa in dai har ya auri Ummu Aymana, to lallai kam sai in bayan raina ko bayan raina ma ban amince aure ta ba. Tun daga ranar ta na haɗu da ita abin da na fara tunawa kenan, kuma daga ranar da na sa a raina zan aura masa ita na fara azumin, wadda a halin yanzu na kusa gamawa. Haka suka ci gaba da tattaunawa game da al'amarin Ayman, ganin yanzu kwata-kwata ma bai damu da ya kira su ko irin gaisuwan safe da yake nan ma yanzu ya daina. Sun fi watanni nawa ba su yi waya ba, sai dai kawai addu'a suke masa. A ranar da aka ɗaura auren Ummu Aymana da Ayman ne a ranar Fidda ta iso Najeriya, wadda kuma a ranar aka ɗaura aure ma da ‘yar Fillo a Germany. Sai dai kuwa an riga ɗaura na Ummu Aymana, saboda su Ummu 11 na safe aka ɗaura, yayin da na ‘yar Fillo kuma dab da magariba wajen ƙarfe 6 aka ɗaura. Fidda ba a gidansu ta sauka ba, gidan iyayen Ayman ta sauka. Fuskanta a kumbure, haka jikinta saboda dukan da Ayman ya mata. Sanda mahaifansa suka ganta ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba, tare da tambayar ta abin da ya faru. Cikin kuka ta fara ba su labari har zuwa ƙarshe. Yanka jiki mai martaba ya faɗi ƙasa sumamme. A gigice suka ɗauke shi zuwa asibitin da ake duba shi. Likitoci suka dukufa domin ceto rayuwar shi, da ƙyar suka samu numfashin shi ya daidaita, amma ina, saboda hawan jini da ya buge shi yana buƙatar dogon hutu tukunna. Haƙiƙa ya mugun wahala. Haka aka yi ta fama da shi, sai dai a asibitin nan sai da ya sati 2 sannan suka sallame shi. Gaba ɗaya ba shi da kwanciyar hankali, wai ɗan shi ne ya zama mazinaci haka. Haƙuri ya ci gaba ba wa Fidda, sannan ya sa aka buɗe mata faɗin Aiman na gidansa ta zauna, inda sarki ya shaida mata zai ƙwato mata ‘yancinta, amma bai so ta sanarwa mahaifinta komai, shi ma mahaifinta ne. Fidda ta gamsu da haka, ta zauna a gidan. Lokacin da ta tuno da abin da Aiman ya mata, sai dai ta yi ta kuka kawai. A nata ɓangare kuwa, Ummu kuwa gyara ta Ummu ta ci gaba da yi ba kaɗan ba, abin har Ummu ta gaji da shi abin da ake ɗora mata, yayin da kuma ta ci gaba da shayar da ɗanta, wadda ta ɗauki son duniya ta ɗora a kan yaron nan. Gashi yaron nan kullum daɗa wayo yake. Shi kuwa Na'im saboda baƙin ciki barin ƙasar yayi, domin tabbas yana son Ummu Aimana, amma ba shi da zaɓin da ya wuce kawai ya nisanta kanshi da ita domin samun nutsuwa a zuciyar shi. Wani ɓangare kuwa na ran sarki, inda aka yi abin nan ran shi ya ɓaci. A wani ɓangare na gidan aka gina masa a cikin gidan sarauta aka gina masa gini mai kyau mai girman gaske, inda aka yi gurin zaman mace biyu, sai kuma turakar miji, inda aka ƙawata ginin, wadda duk ya kasance abubuwa na zamani aka ƙawata shi da shi. Babu abin da ba a zuba a gidan ba. Sannan ya sa Fidda ta zo ta zaɓi inda take so, ya mata bayani akan ya yi wa Aiman aure da Ummu. Fidda ta girgiza da jin cewa an mata kishiya ba kaɗan ba, amma sai ta ɓoye damuwarta a gaban sarki, ta musu fatan alkhairi. Sati 2 tsakani aka kawo Ummu gidanta.
Gidan mijinta, ita da jaririnta wadda ummanta ta so ta amshe shi, amma sarki da Ciroma sun hana, suka ce ai duk inda za a kai shi gidan uban shi ne, don haka can ɗin ya fi cancanta ya rayu a can fiye da mana. Dole umma ta bar mata ɗan ba dan ranta ya so ba, aka tafi da shi. Lokacin da iyayen Aiman da yayun shi suka mata sauka, da suka ga Abu Aiman sai da suka yi kuka saboda matuƙar tausayawa rayuwar yaron nan. Nan suka yi ta kula da yaron nan tamkar menene, kowa na son shi. Sarki ne yasa aka kira Fidda da Ummu ya musu nasiha akan zaman lafiya, kowace ta amsa da insha Allah. Daga haka ya sallame su. Ummu ita ma ta shige ɗakinta wanda ya mugun haɗuwa, tun tana tunanin waye angon nata, har tana tunanin waye shi, ya kamanninsa suke, har ma kawai ta daina tunani, tana jiran ranar da Allah zai kawo shi. Shi ko Abu Aiman yana can gurin kakanninsa suna ta masa gata. Wata 2 da tarewar Ummu Aiman sannan Yarima Aiman ya diro Najeriya tare da tauraruwarsa ‘yar Fillo, kai tsaye gidan shi na Abuja ya nufa, inda ya je ya ci gaba da shakatawarsu a can. Sarki kuwa a jarida ne ya ga sanarwar sojojin da suka tafi Germany sun dawo watanni 2 da suka wuce. Don haka ransa a ɓace ya kira Aiman a waya, da ƙyar ya iya ɗaukan kiran ma. Nan fa sarki ya rufe shi da masifa akan duk abin da yake ya zo yana son ganinsa. Kamar ba zai je ba, sai da ‘yar Fillo ta zuga shi akan su je ɗin kawai, babu wanda ya isa ya raba su. Da wannan shawara ne ta sa shi suka taho cike da ƙwarin gwiwa, ya shirya suka kama hanyar Kano cikin so da ƙaunar juna. Suna isa Kano misalin sallan azahar, tun daga bakin gate fadawa suke zubewa ƙasa suna kwasan gaisuwa har zuwa ƙofar shiga cikin gidansa. Motarsa na fakawa, sojojin da suke tsaron lafiyarsa suka fito, yana riƙe da hannun ‘yar fullansa, ita kuma ta kwantar da kanta kan kafaɗar shi. Haka suka nufi cikin gida, fadawa kuwa kowa sake baki yana kallon ikon Allah. Da sallama suka shige falon ɗin, lokacin sarki na zaune shi da matansa suna hira. In fuska ɗauke da mamaki sarki da matan nan suke kallon Aiman har suka samu guri suka zauna. Ga mamakin su, kan cinyan Aiman ‘yar fillo ta zo ta zauna ta narke a jikin shi tana shafa ƙirjin shi. Yanda suke gani wani irin yanayi, a haka ya gaida iyayen nan nashi saboda tsabar ruɗewa babu wanda ya iya amsa gaisuwa daga cikin su. Aiman ya tallafo fuskan ‘yar fillo ya ce, "Honey, yana da kyau ki gaida iyayena." A yatsune ta ɗago da kanta ta kalle su, ta musu kallon uku saura kwata, sannan ta ɗaga yatsun hannunta ta ce, "Hi guys." Lallai kan yau ake yin ta. Muna cikin littafin Ummu Aimana, littafi na huɗu, babi na biyu. Ai kuwa sarki cike da ɓacin rai, bakinsa na rawa, ya ce, "Kai Aiman, ina ka samo wannan ahalin nar ɗin? Yar wace ce? Me haɗinka da ita?" Rai a ɓace Aiman ya ce, "Haba abba, wani irin cin fiska ne wannan da zaka kira ta da ahalin nar? Matata ce wadda na aure ta a Germany, sai me?" Saukan marika da ya ji a fuskan shi ne mugun gigita shi, marika biyu ya masa cikin fushi. "In baka girmama ni a matsayinka na ubanka ba, yana da kyau ka girmama ni a matsayinka na sarkinka. I deserve respect from you. Don haka ka yi hattara, ka kiyaye bakinka. Uban waye aura maka ita? Auren ya zama abin banza ne da zaka dube ni ka ce matarka ce?" Aiman wanda tun zuwa lokacin na ran shi ya gama ɓaci, ta ya sarki zai zaga masa ‘yar fillo sannan shi kuma ya zage shi? Miƙewa yana huci tamkar zai daki sarki. "Kaga malam, ba zai yiwu ka zage ni kuma ka zaga min iyalina ba at the same time, sannan kuma ka ce ba zan yi magana ba. Kirana da kai kenan dama saboda ka zage ni. Zan ɗauki komai, amma ba zan ɗauka wannan wulaƙanci ka zaga min matata ba, don tana da ƙima da daraja fiye da komai a gare ni." Sarki wani uban mari da ya kifa wa Aiman wadda sai da ya taga-taga zai faɗi, daidai da shigowar Momi kenan. Marin da ta ga mahaifiyar shi ya masa cikin kuka ta ce, "Aiman, baka da hankali? Akan mace kake faɗa da mahaifinka, kake faɗa masa irin wannan kalamai?" A fusace Aiman ya ba mahaifiyar shi amsa, "Dan yana mahaifina, ubangijina ne shi da zai ce wai dole sai na abin da yake so? Zai sani a gaba yana zagi na har da duka? Baki ji cin mutuncin da yake min ba ne? Sai nawa kika gani baki gana shi ba? Wallahi in ya sake sa hannun shi a jikina sai na rama. Ni akan matata fa babu abin da ba zan iya ba, kuma zan iya rabuwa da kowa." Yana magana cikin huci tamkar wani kububuwan maciji. Allah sarki. Sarki kanshi ba ƙaramin ɗaurewa ba, domin yanzu kan ya tabbatar Aiman ba ƙalau yake ba, saboda ya san shi farin sani, amma duk da haka to zai koya masa hankali. Dogarai ya kira ya bada umarni cewa a kai shi ɗakin horo a yi ta horar da shi.
Har sai ya daina motsi. In an ɗaure shi a ci gaba da bashi horo. Umarni na ne wannan. Yana gama bada umarni ya fice. Nan take dogarawa kuwa suka yi ƙoƙarin cika aiki, su ma su Umma suka fice. Suna kimanin 10 ne, gashi dogaran nan ƙatti ne majiya ƙarfi. Haka zalika suka nufi Aiman suka fara dukansa tun yana ƙoƙarin ramawa, abin har ya fi ƙarfin shi ya fara karewa. Yar Fillo ihu take tana ba su haƙuri, ko sauraron ta ba su yi ba. Ba a daɗe haka ba kuwa sai da suka tabbatar ya yi laushi, ƙarshe ma sai da ya suma aka je aka sanar da sarki. Umarni ya musu da cewar ku kai shi kurkuku ku ɗaure shi da shi da wannan shegiyar matan tashi. Idan ya farfaɗo a ci gaba da gana musu azaba shi da ita duka ga lokacin da suka da hankalin su kuma bayani. Ai kuwa take aka kwashe su har da ita zuwa kurkukun gidan sarauta aka rufe. Yar Fillo ihu take tana da na sanin biyo Aiman Kano. Wasa-wasa sai da suka yi sati guda a rufe a cikin gidan kurkuku ana gana musu azaba iri-iri, duk sun fita a hayyacinsu. Sarki ya ce ba za a ƙyale su ba har sai Aiman ya nemi afuwa. Shi ko Aiman taurin zuciya ya ki neman afuwa. A yau ne yar Fillo ta sa shi a gaba tana masifa, shine ya roƙi afuwan a fidda su kawai shikenan zai zo yana wani abu a kai su gaban sarki. Na san zuwa yanzu ka fahimci ko da ni ba ubanka bane to ni shugabanka ne ko? To ina so ka sani na ƙara maka ɗaura aure da wata yarinya yanzu na haɗa da Fidda matarka kenan, suna nan su biyu, tana nan a gidan, dole ka sauke haƙƙinsu da ke kanka. Kan bala'i sai maka aka yi ni ban suru ne da zaka tara mini mata haka? To wallahi ko ruwa ba za su sha ba, ni ga matata ta ita nake so, kuma ka san yadda za ka yi da su, ni ba ruwana. Da jin haka hannun yar Fillo wani irin yanayi ya ja hannunta suka fice daga gida. Suna koma Abuja ransu a ɓaci game da hukuncin da sarki ya sa aka yi ta gana musu azaba. Sarki ya gaza rintsawa tun da suka bar gida. Tunanin Aiman yake kullum cikin tunani game da son gano menene ya sauya Aiman, abin da ya sauya masa ɗabi'unsa. Ana cikin haka ya rasa gane bakin zaren. Ni da nake gefe cewa ne a raina sarki kenan, to ta ya zaka gano bakin zaren? Bayan kai masa baki da cewa in har ya tsallake umarninka Allah ya haɗa shi da bala'in da ya fi ƙarfinsa. Ai to in ka manta da wannan ni zan tunatar da kai. To gashi nan dai addu'ar da kai masa Allah ya haɗa shi da ‘yar Fillo da ta zame masa bala'in da ka roƙa, kamar yadda kuma Allah ya haɗa shi da ita. Hakika wannan kuskure ne da iyaye suke saboda ɓacin rai ku yi ma ‘ya'yanku baki akan abin da bai kai ya kawo ba. Ɗankan nan fa aure ya zo yake so, kuma ya fidda wadda yake so, kai kuma ka ce ba haka ba. Hakan ya kasance cikin damuwa. Duk wani ɗan uwan Aiman ya shiga damuwa game da lamarin nan, saɓanin matan shi waɗanda ba su san ma wainan da ke toyawa ba, ba su da labarin komai saboda ɓangaren su daban, wadda ba koyaushe ma suke fita ba sai bayan sati 2 suke zuwa cikin gida domin gaida surukansu. Wannan dalili yasa ba su san labarin da ke faruwa ba. Yayin da a gefe guda kuwa Fidda ce ke waya da Salma, ni fa ban ga amfanin asirin da aka yi wa Aiman ba na ƙarin sha'awa ba, in ban da ma ɓacin rai da ya jawo mini, don haka ni dai kawai ki je a karya wannan abin, na haƙura. Haka ne ƙawata, tabbas bai da amfani tun da dai ƙarshe kishiya ma aka yi miki, ni kuma da nake nan tun da nake ba ke kaɗai zai amfana ba saboda ke ni kuma na to gashi bai amfane ki ba, zan je gurin iya Bisisi ta karya shi, ki kwantar da hankalinki, kina tare da Salma insha Allah ba za ki ji ciwon zuciya ba, Aiman zai zo gare ki kuma za ki ce hakan ɗin. Hira suka yi ta bata bayani, daga bisani suka yi sallama. Suna gama waya Salma ta nufi gidan iya Bisisi ta yi mata bayani komai, take ta ba su wani abu na tsubbace-tsubbace domin karya asiri. Salma ta yi mata godiya ta biya ta kuɗin aikinta ta wuce gida. Tana isa ta kira Fidda ta sanar da ita an gama komai. Aiman yana tsakiyar kwasan garaɓasa a jikin ‘yar Fillo suna ta ihun daɗi shi da ita, sai kawai ya jiyo sandar nasa ta kwanta. Abin ba ƙaramin mamaki ya bashi ba. Ya yi iyayin nashi sandar ta miƙe amma ta ƙi, sai ma ƙara lankwamewa da take yi tamkar an ɗora ruwa a leda yana zubewa. Hakan ne tilasta mishi ya sauka daga kan ‘yar Fillo ba don ran shi ya so ba. Ita kuwa ta gama hawa network ɗinta, jin shiru ne ya sa kawai ta da hayyacinta. Ya na ga haka ne kan ka sauka, ni fa ban gane ba, ‘yar Fillo ne ta tambaya. Tsaki Aman ya yi sannan ya sa hannu ya cire mayafin da ya rufu daga jikin shi ya nuna mata yadda abar ta koma wani miyu. Allah sarki, ai kuwa haka abin ta koma ta lankwame kamar geto na jin yunwa. Yanzu nufinka haka zaka bar ni da ruwa cike cike a marata ba zan zubar ba bare in samu sauƙi. Kai, Wa ya ga geto da gaske cikin ɓacin rai. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna nan a cikin littafin Ummu Aimana, littafi na huɗu, babi na ƙarshe fa muke ciki. Inda a halin yanzu, haba honi, ya zan yi da wannan abin dan Allah? Ba laifina ba ne fa, kin sani dan Allah. Kenan ba zan samu sauƙin zub da ruwan nan ba ne? Sanin kanki ne, in na ɗau hanya bana tsayuwa sai na je bus stop ko kuma checking point, bana tsayawa. Haba dan Allah. Kawai dai maybe abin ta gaji ne, shi yasa take son hutawa. Ya ƙarisa magana tare da shafo ƙirjinta. To ni dai a gaskiya ba zai yi ba, dole ma fa ka sanya za ka yi ka raba ni da wannan ruwan da yake ta taruwa a marata ɗin nan. Ta ƙarisa zancen cikin shagwaɓa game da kai hannu ta shafo wannan bananar tashi. Baby, rigima kenan, wato abin ba ya fiya kenan sai na biya. Ta ɗaga masa kai game da kashe masa ido ɗaya. Ai kuwa babu musu ya kwantar da ita akan gado, ya ɗaga ƙafafunta ya sa kafaɗar shi inda yake, shi kuma yana zaune. Hannunsa ya dinga abin ya can kuma ƙugunta da kyau. Haka ya ci gaba da abubuwa dai har ya kai matakin da take so, inda ta samu ta sauko. Ihun daɗi ta shiga yi saboda sometimes da zaran Aiman ya kusance ta, wani lokaci da ya kusance ta ma gara kawai yayi wannan romance ɗin da ita, ta fi jin daɗi, tamkar an sa ta a aljanna take ji. Aiman haka ya ta mata kamin wani lokaci ta gama jiƙewa sharkaf, saboda yar fillo ba kaɗan ba, idan ta tashi fidda abin haka yake fita kamar sakare ya buɗe famfo. Kwanciya suka yi, kowa na mai da numfashi game da ajiyar zuciya. Daga wannan rana komai sai ya sauya da Aiman, sai dai ya kusanci yar fillo. A da sai ya kusance ta sau 7 a rana ko ma fiye da haka, amma yanzu kuwa iyaka in yayi uku huɗu ya gama ƙoƙarinsa. Abin ya fara damunta saboda ya riga ya gogar da ita da dogon zango. Haka ne ya sa ma suka fara samun saɓani, inda ta tuno ita fa ba amincewa za ta yi ba, dole sai dai ya ci gaba da yi mata yadda take buƙata, yadda ya saba mata. Shi kuma haƙuri yake bata saboda ya yi iya ƙoƙarin shi kenan, ya gaza yin abin da ba zai yi ba. Ya gaza ne hakan, ganin ba zai mata yadda take so ba ne yasa ta fara neman wasu maza a waje suna biya mata buƙatar ta masu dogon zango. Hakan ya kasance. Sarki ne zaune a gaban malamin shi a can gida ko yana masa istihara. Bayan gamawa ne ya ɗauko masa bayani. A zahirin gaskiya Aiman ya faɗa a tarkon mace ne shedaniya na ƙarshe, inda ta haɗa shi da baƙaƙen aljanu daga ƙasar Sin. Sun cire son kowa da tsoron kowa a ran shi sai nata. A halin yanzu in taƙaice maka, in ta ce ya kashe mutum to kowa ya zai kashe. In taƙaice maka, ko da kai mahaifinsa ne, muddin ta buɗi baki ta ce ya kashe ka, zai kashe. Sannan akwai bakin uwa ko kuma uba a tare da shi mai mugun ƙarfi da ya kama shi, wanda ba zai sake shi ba har sai wanda ya masa bakin ya furta cewar ya yafe masa. Wannan su ne matsalar Aiman da suke damun shi a yanzu, abu biyu. Ajiyar zuciya ya sarki sannan ya ce, tabbas ni ne na yi wa Aiman baki wadda ban san ma abin zai zama haka ba, kuma ban san ya kama shi ba, amma a yanzu na yafe masa, Allah gafarta masa abin da ya mana, nema na yafe masa, Allah gafarta mana baki ɗaya. Abu na biyu kuma, to yanzu ya za mu yi mu raba shi da baƙaƙen aljanu? Murmushi malam ya yi sannan ya ce, masha Allahu, hanyar karya wannan sihirin shine abu mai sauƙi, ya fi sauƙi akan ma baki da ka masa. Yanzu za a yi masa abubuwa da dama, zan masa ruƙiya, sannan za mu ba da addu'a a dinga sadaka da shi, to da yardan Allah komai zai wuce. Sarki ya yi wa malamin nan godiya game da sallamar shi. Kan sarki ya gama kulewa ya rasa yadda zai yi ya sa Aiman ya zo Kano a masa ruƙiya, saboda ya san ko da zai kira shi ba zai ɗaga ba. Zuwa can shawara ta faɗo masa, dogaransa ya kira kusan guda 10 ya ce su je su ɗauko shi ko da ƙarfi ne, in yaƙi su haɗa da mutane. Idan har ya ƙi zuwa a ruwan sanyi to ko da ƙarfi su ɗauko shi. Ai kuwa da suka je za su tafi, wani dogara ya tambaya, yallaɓai Yarima ne fa? Ya ce, kai ubanka, ko a sume ko a karye ne, ku tabbata kun kawo min shi yau ɗin nan, umarni nake baku, na san Yariman ne ai. Da haka dogarai suka ɗauki hanyar Abuja, ba a jima ba suka isa inda suka yi sa'a Aiman ya fito kenan zai tafi. Yar fillo tana masa rakiya, security shi na zagaye da shi, rai a bace ya tsaya yana kallon dogarai. Ɗaya daga cikin dogaran ya ce, Allah ya baka nasara, Allah ya ja da ran sarki. Sarki ne ya bada umarni mu kai ka, ko da kuwa a sume ne ko ma a karye ne, yana da buƙatar ka a yau. Tuba nake yallaɓai, umarnin sarki ne. Aiman sanin da ya dogara wannan ne ba za su taɓa kin ƙetare umarnin sarki ba, Abin da ya saka su yasa babu musu ya ce mu tafi. Baya buƙatar masu kunyata shi a gaban yaran shi, don haka sai ya juya kawai ya nufi motar fadawa game da yawa 'yar Fillo sallama. Ranta bai so ba, amma ta san halin sarkin nan, in ta hana Aiman zuwa, maybe in ya turo a kama ta, don haka ta san goyon ba zai mata kyau ba. Wannan takaitacce kenan. Yana shiga kuwa motan fadawa suka ja zuwa Kano. A cikin dare suka isa garin Kano. To alhamdulillah, muna nan cikin littafin Ummu Aimana, littafi na huɗu, babi na ƙarshe, shafin ƙarshe, inda wannan shafi kuma zan iya cewa naku ne masoyana. Insha Allah na sadaukar da shi a gare ku, kullum ina kewar ku. Allah ya bar zumunci tare da ƙaunar juna. Tun daga dare da ya ga dai dare yayi, dole ɓangaren shi ya nufa domin ya kwana, idan ya so da safe ya je gun sarki. Lokacin da isar shi kuma ɓangaren, ya yi mamakin ganin gurin ba yadda ya bar shi ba, alamun sun gwada wani yayi ruwa, wani yayi rayuwa a cikin baya. Ran shi sosai ya ɓaci game da shigar masa ɗaki da aka yi. Haka ya kwanta rai a ɓace, ya kawar da ‘yar fillo da ta dame shi. Washe gari da safe ya isa cikin gida, da shigar shi kuma ba gaisuwa, kawai ya buƙaci ganin sarki. Su Hajiya ba su ji haushi ba saboda sarki ya musu bayanin matsalar, don haka kai tsaye suka ba shi daman shiga. Lokacin da ya shiga gurin kuwa, sarki bai gaidar ba, illa cewa da ya jiya ka sa an je an taho maka da ni, ka raba ni da matata, to bari ka nufin ka cin mutuncin da ka sa aka min wancan karon kake so ka sa a yi min yanzu, to gaskiya baka isa ba. A halin yanzu ina so ka sani daidai nake da kai. Wallahi in ka sa wani ya tinkare ni, in ka ga ban harbe shi da bindigan nan ba, kuma in ka ga ban harbe ka ba kai ma. Yana magana ya zaro bindigar da ke gugunsa. Sarki ya murmushi sannan ya ce, Aiman kenan, ka mai da wukar. Ni ba cin mutunci na kira kan ne ba, hasali haƙuri na kira ka na baka. Sannan ina so za mu je can Abujan domin in ba wa iyalin naka haƙuri, don na san ban kyauta ba, amma ka yi haƙuri da abin da ya faru. Lokacin kuwa kar ku zo ku ga bakin Aiman yanda ya washe da sarki ya ce zai ba wa ‘yar Fillo haƙuri, cike da murna ya ce, na yafe maka, amma gaskiya kar ka sake, don ni ina ganin girman mutum daidai yadda yake girmama ni, to ya girmama matata. Don haka ni yanzu na shirya, in ka shirya mu wuce kawai, domin ta can ɗin tana can tana jira na. Murmushi kawai sarki ya ce, to amma tun da asuba na shirya saboda na san sammako za ka yi, don haka a shirye nake mu je, amma zan ɗan tsaya a wani gida nan gaba kaɗan, zan amshi saƙo na alkyabbar da na sa a yi wa surukar tawa, don na san da wuya idan ka sai mata. Kaga kuwa matan ɗan sarki dole sai da alkyabba. Farin ciki ne mara misaltuwa ya mamaye zuciyar Aiman, don haka ran shi fes suka fice daga gidan shi da sarki cikin rakiyar dogarai ƙatti majiya ƙarfi. Tafiya suke ba a fi minti 5 ba suka isa gidan malamin da yake ya san da zuwansu, don haka komai a tsare yake. Sarki zai fita ne a motar Aiman ya ce, ya kamata mu shiga tare saboda ka zaɓa mata kalan da ya fi kyau da ita. To ba matsala, zo mu je ka zaɓa mata, ni ma zan so a kai mata wacce ta fi so, sarki ya bashi amsa. Daga haka suka shige cikin gida suka je ɗakin malami. Kan Aiman ya farga, kanshi ya fara juyawa daga lokacin da ya shaƙi hayaƙin da ke tashi daga ɗakin magani, ɗakin malamin nan na magani, kanshi ya fara juyawa. Jiri ne ya ɗauke shi zuwa can kawai ya yanke jiki ya faɗi. Fadawa suka ɗauke shi suka ƙarisar da shi cikin ɗaki. Malam ya shiga aiki na masa ruƙiya, sai kururuwa yake yi yana babban ƙarewa tare da wani irin yanayi. Dogarai suna danne su, yana fiffizgewa yana ture su. An yi haka malam ya ci gaba da karatun Ƙur'ani mai girma. Daga nan aljanu suka fara magana inda suka ce, ka daina ƙona mu, ka daina ƙona mu, turo mu aka yi jikin shi, ba laifin mu ba ne, mu baƙaƙen aljanu ne. Akwai wata halitta, wata aljana musulma da take tare da shi tana taimaka masa. To da za mu zo jikinsa ne sai da muka kashe ta tukunna muka zo don kar ta ɓata mana aiki, amma yanzu za mu fita, ka daina ƙona mu. Malam bai saurara musu ba, ya ci gaba da karatun shi, yana yi suna ihu sai da ya tabbatar sun jikkata sannan ya ba su damar su fita tare da gargaɗin kar su sake dawowa gare su har abada. So alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka anan na kawo ƙarshen littafi na huɗu, littafin Ummu Aimana. Sai dai ku yi haƙuri mu je zuwa cikin littafi na biyar kuma littafi na ƙarshe. Don haka nake cewa kun ji inda labarinmu ya kaya. Allah sarki.
To ga dai Ummu Aimana ta ga iyayenta, ko in ce mahaifiyarta. To wai shin ya labarin mutanen ƙauye ne da suka kashe mahaifinta suka so kashe ta ita ma? Me makomar Jamilu? Ya kuma batun Saude? Ina kuma labarin dukiyarsu da aka yi babakere da handama? Za su koma ƙauye ko ba za su koma ba? Kai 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 kai. Duk amsoshin waɗannan tambaya suna nan a cikin littafin Ummu Aimana, littafi na ƙarshe. Don haka nake cewa mu je zuwa kawai domin jin yadda za ta kaya a cikin littafi na gaba wadda tare suke. Allah sarki, Ummu Aimana tana nan dai a gefe guda, yayin da kuma sarki ma ya sa su. To wai shin ma ya zaman nan zai kaya ne tsakanin Ummu Aimana da Fidda? Babban magana. Ba za ku ji komai a gare ni ba, ku dai ku nemi littafin kawai don jin cikakken bayanin. Duk da dai abin da ya rage a labarin Ummu Aimana kaɗan ne sauran, sai dai in ce ku nema kawai saboda a ji cikakken labarin